Bainahuma bi anna ar-rukn ma huwa ma la yasqutu bi halin. Wato wasu malaman fiqh sukan rabe shi ta yadda suke cewa shi dai rukuni ba yadda za a yi wani dalili ya sa ya faɗi cikin ibada. In aka ce rukuni, duk yadda za a yi shi sai an yi shi, kamar yadda ka san Arafa a hajji, duk yadda za a yi sai an yi shi, in babu shi ba a magana. Wa annal wajibu kuma, shi kuma wajibi malaman sukan ce huwa ma yasqutu bin nisyan, shine in mantuwa kai yana iya faɗuwa. Shi wajibi bai kai rukuni ƙarfi ba kenan, shi zai iya faɗuwa da mantuwa, amma rukuni ba zai faɗi ba ko ta halin kaka misali. Wa minhum man yufarriqu bainahuma fi ba'd al-abwab duna ba'd, mithl al-malikiyya. Wasu kuma suka rabe shi a wasu babuka banda wasu, kamar Malikawa. A waɗansu babukan suka rabe rukuni daban, abin nan wajibi daban. A waɗansu kuma duka suna sa su kamar ɗaya. Ala ayyi halin suna shiga juna dai, amma kowanne in ka riƙe tarifin shi to zai fi fito maka fili da saƙon shi insha Allah. Bari mu ga, tunda mun shiga cikin abubuwa na sallah ne, yana da kyau mu ga to ingancin sallah ya take kasancewa, menene daga cikin sharuɗan sallah ne. Malam yake cewa malamai na fiqihu duk sun sanya wato wasu adadi, wani ya ce guda kaza, wani ya ce guda kaza. Adadi ba muhimmi ba ne, ba shine mafi muhimmanci ba, sanin su. Saboda wani lokaci a ce farilla alwala guda nawa ne, wani in ba bakwai ka amsa mai da shi ba, ba zai yadda ba. A'a, menene farillan alwala sai a lissafo su, to shi yafi. Waɗansu cikin sharuɗan ingancin sallah malaman sun yi ijma'i a kai ko sun haɗu a kai, sun yi ittifaki, wasu kuma sun sassaɓa. Daga ciki akwai na farko al-islam, wato musulunci. Dole ne ingancin sallan ka sai kana musulmi, wanda ba musulmi ba sharaɗin ingancin sallah ba ta tabbata ba. Bi ma'ana kun ga sharaɗi ana nufin wajen aiki kenan, abin da bai shigo cikin aiki ba. Kamar misali al-islam wal aqlu, hankali kenan, banda mahaukaci, wat tamyizu, da yaron da ya kai tamyizi wanda zai iya rabe wannan da wannan, wasu kan ce shekara 7 ko wani abu irin wannan. Wa raf'ul hadath, ɗauke hadasi daga jikinka, wato zamo kai alwala misali ko taimama, gwargwadon yadda dalili ya bayar. Wa izalatun najasa, daga cikin sharuɗan sallah akwai kawar da najasa a wurin da za ka yi sallah da kuma tufafin da kake sanye da ita lokacin sallah ɗin. Wa sutur al'aura, haka nan mutum ya suturta al'auran shi, ya zamo ya rufe wuraren da al'aura ne ba halatta mai ya bayyana su ba, cibiya zuwa gwiwa, a zance mafi ƙarfi ya zamo ya rufe wannan wuri. Wa dukhulul waqt, da kuma tabbatar da shigar lokaci na sallah, tarinta ya shiga, ba a sallah kafinta, sai dai in dalili na haɗa sallah ko wani abu ya haifar. Wasu iqbalul qibla, fuskantar alqibla lokacin sallah, dole ya zama ka fuskanci alqibla ne domin sharadi ne na sallah, ba fuskantar wani wuri daban ba. Wan niyya, da kuma yin niyya lokacin sallah. Kaga duk waɗannan wajen sallah suke. To sharadi yakan kasance wajen aikin da ake magana kai. To waɗannan su ne sharuɗan sallah. Tun da farkon littafi ne da zai bani bayani akan sifatu sala, to yana da kyau ɗin musan waɗannan abubuwan a gabatarwa. Bari mu ji kuma rukunan sallah. Tun da nan mun ji sharuɗan sallah. To su kuma abin nan arkan, rukunai kenan na sallah. Dama duk waɗannan mas'aloli malamai sukan yi saɓani a kansu ai. Wasu daga cikin fuqaha na Hanafiya suka ce arkanuha arba'a, wato guda huɗu ne. Takbiratul ihram, kun ga wannan a cikin sallah kenan, domin rukuni a cikin abu yake, sharadi a waje yake. Na farko takbiratul ihram, wanda ma da yake mana magana akai al-Imam al-Bukhari kenan.
Wal qira'a, da kuma karatu a cikin sallah, war ruku'u, da zaka yi ruku'u, was sujud, da sujudan da mutum zai yi. Waɗannan suka ce su ne abubuwan da suke gani su ne rukunai a cikin sallah. Amma a wani zance kuma wurin Ahana har ila yau sun ƙara na biyar, wato takbiratul ihram, alƙiyamu, tsayuwa kenan a sallah, sun sa shi dole sai da tsayuwa kuma alƙira'a, sai an ruku'u wa sujud, wato an ƙara maganar tsayuwa. Amma inda Malikiya kuma fahiya tis'a, a wurin Malikiya har guda tara ne, rukunan sallah tara ne. Na farko aka ce at-tahrim, wato wannan kabbarar harama, sai wal qira'a, karatu, wal qiyam, tsayuwan da mutum zai yi, war ruku'u, da ruku'u, was sujud, da sujud, war raf'u, dagowa ma yana ciki. Sannan wal fasl baina sajadataini, rabewa tsakanin sujada biyu, wanda yayi sujada ba zai kuma zarti da wata sujada ba, a nan wurin ya bar rukuni a wurin Malikiya, har sai bayan ya zauna ya natsu, sannan kuma sai ya ƙara komawa. Sannan wal julus, zaman da mutum zai yi na sallah, wannan zama da ake shi ma dole ne. Sannan kuma at-taslim, sai yin assalamu alaikum. To waɗannan su ne suka tafi akan arkani. Shafi'awa su sai suka tafi da bayanin fara'id, farillai, ko ce wajibai wani lokaci suka shiga juna. Suka ce guda 10 sha abin nan, guda 17 ne, dukka suka tattara abubuwan wuri guda su. Na farko dai suka ce Fatiha, wal qiyamu laha, tsayuwa domin Fatiha din. Na farko anniya, ka fara yin niyya, sai takbiratul ihram, kabbaran harama da muke magana kai yanzu, wal qiyamu laha, da tsayuwa domin kabbaran harama, wal qira'a, al qira'atul Fatiha kenan, karanta Fatiha, qiyamu laha, da tsayuwa domin karatun Fatiha, war ruku war raf'u minhu, da ruku'u da dagowa daga ruku'u, wal qiyamu lahu, da tsayuwa daga abin nan ruku'u, was sujudu, da tafiya sujudu, war raf'u minhu, da kuma dagowa daga sujada, wal julusu baina sajdataini, wal julusu lis salam, zaman sallaman ma da zama tsakanin sujada biyu, wal tumanina, natsuwanka a sallah, wal i'tidal, da daidaitonka a sallah, wa tartibul arkan ma, rukunan ka jera su kada wani ya riga wani, waniyatul iqtida fi haqqil ma'mumi kenan, shi mamu yayi niyyan koyi da liman, shi ma niyyan aka sa shi dole ne. To haka nan su Shafi'iyya suka tafi, amma Hanabila su kuma suka ce a bar shi a 14. Duka za ka ga sako ɗaya ne. Wannan yana tasiri wurin gyaran sahawi gwargwadon yadda kuka riƙe su. Wahiya alqiyamu ma'a alqudra, tsayuwa kana da kudura ka tsaya, in babu kudura kuma ya faɗi. Wato idza akhadha Allahu ma awhaba kenan, saqata ma aujaba, tunda ba iko shi kenan ya faɗi. Shine ma alqudra abin da suke nufi, inda ikon yin tsayuwan kenan, to dole ne ya zama mutum ya tsaya. Na'am. Wannan kenan qiyamu ma al-qudra, takbiratul ihram na biyu kenan, qira'atul Fatiha, karatun Fatiha, war ruku'u wa raf'u minhu was sujud ala al-a'dha as-sab'a, sujada akan waɗannan gabbai guda bakwai, wal i'tidalu minhu, da daidaito, wal jilsa baina sajdataini, wa tumanina ma jami'il arkan, da kuma natsuwa cikin dukkanin rukunan, sai an yi su cikin natsuwa, ruku a natse, daga sujada a natse, wa tartibi, da jeranta su kuma, wa tashahhud al-akhir, da kuma tashahhud na ƙarshe, wal julus lahu, da zama domin shi, wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, Da sallama da yin salati ga Annabi sallama, sai kuma wa taslimatani, da kuma sallama biyu da za ka yi na fita sallah. Waɗannan suna tasiri wurin daidaita sallah, wurin gyaran su a sahawi, domin za a baka ka'ida ne kawai: idan ka bar rukuni kaza za ka yi, idan ka bar wajibi kaza za ka yi, in ka bar sharaɗi kaza za ka yi. To da fa'ida sanin su da rabewa ɗin, domin idan muka zo bayanin sahawin ya mana sauƙin ganewa. In aka bar rukuni mai za a yi, in aka bar wajibi mai za a yi da sauransu, ko a ce in ka bar sunna ma kaza za ka yi. To wannan yana da fa'ida wurin daidaita mana gyaran sallah, sanin kalmomin da malaman fiƙo ke isti'malin su a wannan babin na koyar da ibadat. Nan mun karanto su ne a gurguje, amma domin mu ba mu mahanga kawai na fahimtar yadda karkasuwar suke. Sharaɗi abin da yake wajen sallah, sai an samar da shi ake yin sallah. Rukuni abin da yake cikin sallah, sai bayan, wato sai da shi dole sallah take tsayuwa. Wajibi ba zai gaya mana ta abin da muka yi bayanin su yanzu ɗin nan?
Abin da wani zai bashi da gangan Allah zai kama shi.
Abin da yake shi ba a barin shi da gangan, dole ne a yi shi, sai dai a wurin wasu yana faɗuwa da mantuwa. To duka waɗannan in muka riƙe waɗannan ƙa'idoji uku za su taimaka mana insha Allah wurin bayanin sahawu cikin sauƙi, za su fito mana fili insha Allah. Nan za mu dakata yau insha Allah ta'ala saboda wani uzuri. Sai mu kira sallah, mu sallah bi iznillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dangane da wanda ya zo ya ga ana sallah, sai ya ga an yi ruku'u.
Na'am. Ya ɗan yi ruku'i kamar eh
Sai ya ga an yi ruku'u, an yi ruku'u. Yana zuwa kawai sai ya ce Allahu Akbar, kawai sai ya yi ruku'u shi ma.
Na gane.
So ya hukuncin shi malam zai zama wannan kabbaran da ya dai ta wadatar ko kuma ya wadatar?
Wa zai amsa mala Aminu? Mutumin da ya shigo masallaci sai ya tanga an yi ruku, shi ma kawai ya kabbara kwara ɗaya ya tafi ruku'u kai tsaye. Sallar shi ta yi ko bata yi ba? Shi ne tambayar?
Na'am.
Sallar shi ta yi? Mun yi bayanin baya, suwaye malaman da suka tsaye akan wannan fatawar? Na?
Malikiya.
Yawwa. Shi al'imam Malik ɗin ne za ku mance? Da aji ne da na tara ƙofa na yi bulala. Ku mance al'imam Malik? Duka sun tafi akan wannan bayanin. Saboda kabbaran da kai wannan jinsi iri ɗaya ne na aiki. Malamai sun tattauna kan irin wannan ka'idar. Idan jinsi na aiki suka haɗu a wuri ɗaya, ɗaya na wadatarwa. Jinsin aiki, kun ga kaman bayan Ramadana ba muna yin azumin wannan ba? Eh. To sai malamai, wasu daga cikin malamai suka ce wannan ka'idar za ta yi aiki a nan. Ana bin ka bashin Ramadana. Za ka iya yi aiki ɗaya, amma kuma wannan niyyar duka guda biyu ya shige shi gaba ɗaya. Kana ramuwa lokaci guda kuma kana yin wannan shidan. Da wannan ƙa'ida suka ce zai yi. Da kuma wanne ku ba mu wani abu irin shi. Na? Ban ji ba.
Istikhara ya ce.
Yawwa, salatul istikhara. Yayi. Dama an ce falyarka raka'ataini ko duk wanda zai yi addu'ar istikhara ya raka'a biyu. Sannan ya faɗi wannan addu'a. To idan ya zo masallaci zai yi tahiyatul masjid. Ba a so kana shigo masallaci ka zauna. Sai ka yi raka'a biyu gaisuwar masallaci sannan ka zauna. A lokaci guda kuma kana so ka yi wannan addu'a ta istikhara. Shikenan kana shigowa sai ka yi wannan raka'a biyu ka haɗa kuma da wancan addu'a ka ta istikhara.
Amma asali ai gaisuwar masallaci kai.
Jinsin.
E, jinsin.